Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ko da wannan santsin ne a cire shi, mu a kai mana taɓo ƙaramar hukumar Gezawa, domin wannan kwamishinan da ka sa santsi, mu a ƙaramar hukumar Gezawa da Gabasawa mu bai da wani amfani a gare mu, domin mutum ne in ka kira shi a waya ma baya ɗauka.
Shugaban ƙaramar hukumar Kiru na baya wallahi bai yi mana komai a faɗin ƙaramar hukumar. Dan jam'iyyar APC ne, amma mun samu canji ƙwarai da gaske.
Cika da tumbatsar jam'iyyar APC shi ya kawo yawan mutane da kake faɗa, kuma duk jam'iyyar da ba ta da wayan 'yan takarkaru wallahi ka guje ta, dan akwai jam'iyyar da neman ka ake ido rufe ka zo ka tsaya takarar ma.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Matuƙar fa za a yi hakan ne bisa mutuntaka ba tare da ƙetare iyaka ba. Biyo bayan yadda lauyan da ke kare tsohon shugaban hukumar 'yan fansho na ƙasa, Abdulrashid Maina, ya nemi babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba shi damar daina kare wanda yake karewa bisa zarginsa da almundahanar wasu kuɗaɗe. Lauyan da ke kare hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, Faruku Abdullahi, ya ce bai amince da wannan roƙo ba, inda ya buƙaci kotun ta watsi da hakan sakamakon saɓa wa sashi na 349(8) cikin baka na dokar aikata laifuka ta shekara ta 2015. Lauyan EFCC ya ƙara da cewa dokar ta buƙaci lauya ya bayar da buƙatarsa a rubuce kwanaki 3 kafin zaman kotun idan yana son ya daina kare wanda yake zargi. Lauyan Abdulrashid Maina Sani Katu mai lambar ƙwarewa ta SAN shi ma ya amince da wannan ƙorafi, sai dai ya ce gabanin zaman kotun sun tattauna da lauyan hukumar EFCC a bayan fage akan wannan lamari. Sai dai mai shari'a Akon Abang ya ce bai yarda da buƙatar lauyan ba na daina kare Abdulrashid Maina ba, don kuwa zai kawo rudani ga kotun. Da yake dai har yanzu muna kan abin da ya shafi zargin almundahana da kuɗaɗe, ministan shari'a na ƙasa kuma Antony Janar Abubakar Malami ya musanta cewa yana bincikar jagoran APC na ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. Abubakar Malami ya yi wannan jawabin ne a tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels, inda ya ce babu wani ƙarin haske da zan yi ko Tinubu yana fuskantar tuhuma gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ko kuma hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata, kasancewar hukumomin bina da hurumin bincikar kowa tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Kamar dai yadda aka sani, babu wani mataki ko kuma ofishina ya shigar gaban kotu game da wasu kadarori da ake danganta su ga jigon jam'iyyar APC Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, in ji ministan shari'a Abubakar Malami. A ranar 20 ga watan Nuwambar bara ne dai EFCC ta aike wa hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata wasikar da ke buƙatar cikakkun bayanai kan kadarorin da Bola Ahmed Tinubu ya mallaka. Wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar kwadago a nan Kano suka mamaye ginin harabar Majalisar Dokokin Jihar Kano da sanyin safiyar yau, domin nuna rashin amincewarsu kan yunkurin Majalisar Dokoki ta Tarayya kan ƙoƙarin mayar da mafi ƙarancin albashi a hannun jihohi. Idan dai ƙudurin ya zama doka, kowace jiha ce za ta yanke abin da za ta dinga biyan ma'aikatanta a mafi ƙarancin albashi, lamarin da 'yan kwadagon suke ganin babbar barazana ce gare su. Da yake jawabi a yayin zanga-zangar da aka gudanar, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya ce yin hakan tamkar bawa gwamnoni wuƙa da nama ne na tabbatar da za a yi ta samun matsaloli a alaƙar gwamnati da sauran ƙungiyoyinmu na kwadago. Daga nan ne sai ya roƙi zauren majalisar da ya yi fatali da ƙudurin da zarar ya zo gabansu domin jin daɗin ma'aikatan.
Doka wanda aka kawo shi majalisar tarayya wanda zai ɗauke matsa harka ta albashi ya zama a daina tattauna a matakin ƙasa sai dai a matakin jihohi, wanda ake kira za a cire shi daga exclusive legislative list a mai da shi concurrent legislative list, wanda muna ganin in an yi haka Wannan an tauye wa ma'aikata aikin hakkinsu, kuma zai zama cewa za a dinga wakacika tashi da albashin ma'aikata. To wannan yana ɗaya daga cikin biyayya ga shugabanci na ƙungiyar kwadago da kuma wannan taro. Mu ma nan jihar Kano ba a ban mu a baya ba, muka fito yanzu za mu ga mai girma speaker da kuma sauran 'yan majalisu na jihar Kano, mu nemi gudunmawar su cewar su ba mu haɗin kai kada wannan kudiri ya wuce a majalisar tarayya. Dokar albashi mafi karanci ta tsarin mulki na Najeriya ya tanadi cewa duk bayan shekara 5 a sabunta, kamar yadda a Ghana yake cewa duk bayan shekara 2 suke sabuntawa. To amma a nan gaba idan aka canja wannan doka zai zama kenan bayan shekara 5 sai dai jihohi su tattauna da shugabancinsu na ƙungiyoyin kwadago, wanda kaga albashi zai zama da bambanci kenan. Wata jihar za ta ce za ta biya 15,000, wata za ta ce za ta biya 20,000, wata ma za ta iya cewa ba za ta iya biya ba saboda ba ta da iya kuɗin da za ta biya. So wannan shine dalilin da yasa. Sannan kuma akwai ma'aikata masu na kamfanoni masu zaman kansu. Idan aka yi wannan dokar zai zama su ba ma su san a wane yanayi suke ba kenan. Wanda ya ɗauke su aiki mai kamfani zai iya ba su duk abin da ya ga dama. To wannan zanga-zanga muna yin ta ne ba wai domin albashin da ake biya yanzu ba, sai dan gaba. Kuma wannan shine mataki na farko. Wannan taro da aka yi ya bawa shugabanci na ƙasa dama cewar in ta kama ma a yi yajin aiki abu kowace hanya da doka ta tanadar domin ganin cewar wannan kuduri bai cimma nasara ba, to a yi, saboda abu ne da ya shafi rayuwar ma'aikata da kuma al'ummar Najeriya ma gaba ɗaya.
Comrade Kabiru Ado Minjibir ya ce tuni ƙungiyoyin suka kammala shirin gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a dukkanin jihohi 36 da Abuja domin nuna Allah wadai da ƙudurin. Lamarin da ya ce shi ne zai kasance mataki na farko a fafutukar da suke yi na ƙwato wa kansu ‘yanci. Da yake mayar da jawabi, shugaban kwamitin ma'aikata na Majalisar Dokokin Kano kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Lawan Usaini Cediyar ‘yan gurasa ya ce aiki ba alfarma ba ne ba, hakki ne ga dukkanin wanda aka bashi aiki, to ya zama wajibi idan ya yi aikin a biya shi hakkinsa.
Ikon samar da tsarin albashi a gwamnati da sassan guraren ayyuka zai samu tasgaro. Yana cikin wato taro na ƙasa, wato International Labour Organization Convention na 26 na shekara ta 1961 wanda Najeriya ta sanya hannu, cewar tsarin kwadago da yin albashi zai zama hurumi ne kadai na gwamnatin tsakiya, aka sashi a cikin tsarin mulkin Najeriya. To wannan doka da shi wannan dan majalisa yake son a yi shine a janye wannan iko daga hannun gwamnatin tarayya, a ba jihohi dama kowace jiha ta yi irin salon albashinta daidai da za ta iya. So wannan shine su ba sa goyon baya, suka kawo mana kuka.
Shin biyan albashi
Idan wannan koki ya zo gare mu, mu yi ƙoƙarin kada mu amince da wannan. Shine buƙatar da suka kawo mana su ɗan ƙungiyar kwadago.
Shin biyan albashi alfarma ce ko kuma haƙƙi ne na ma'aikata?
Biyan albashi ba alfarma ba ce, right ne, wato iko ne da mutum yake da ita a dokar ƙasa. Lallai in yayi kwadago yayi aiki a biya shi haƙƙinsa, ba alfarma ba ne. Duk wanda ya aiki a dokar Najeriya ya cancanta ka biya shi albashi, kuma ka biya shi gratuity ɗinsa, wato kuɗin barin aikinsa, kuma ka ringa biyansa kuɗin fansho har inda ya kai adadin shekarun da ya cancanci karɓar fansho ko samun gratuity. Wal gaskiya mun karɓe shi da hannu biyu, kuma muna ganin a tsari na gaskiya bai kyauta a ce an bar tsarin ba da albashi gwamnonin jihohi su ringa shawarta nawa za su biya mutane albashi ba. Ya kyauta a ce tsari ne na bai ɗaya duk ƙasa, minimum wage, wato a ce ƙarancin albashi naira kaza, ya zama haka za a biya a Kano, haka za a biya a Bayelsa, haka za a biya a Niger, haka za a biya a duk ƙasa. Sauran al'amari kamar yadda takan faru mukan gani in an yi irin wannan, akan dawo da ƙungiyoyin ƙwadago na jihohi ɗin kuma da jihohinsu a zauna zaman tebur a sasanta a cimma wata matsaya.
Honorable Lawan Usaini Cediyar ‘yan gurasa ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dala kuma shugaban kwamitin ma'aikata na Majalisar Dokokin Jihar Kano. A makon da ya gabata ne dai ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari daga jihar Kaduna, Garba Datti Muhammad, ya gabatar da ƙudurin buƙatar mayar da mafi ƙarancin albashin hannun gwamnoni. Kuma tuni ƙudurin ya tsallake karatu na ɗaya da na biyu. To sai dai tuni masana tattalin arziki irin su Malam Muktar Salisu na ganin da za a yi duba na tsanaki kan batun ragin albashin da za a farfado da tattalin arzikin ƙasa.
Ya kamata a duba tun daga shugaban kasa har zuwa ƙarshen ƙarshe na wanda duk yake riƙe da matsayi na siyasa. Ya kamata shi ma su ma a shigar da su wajen ragewar duk wani tsaye tsaye da saye, wani allowance da suke, trip allowance ne, kwana a hotel me, ya kamata duk a rage. Yawan manyan motoci da suke saya wa kansu na alfarma duk a yake, saboda tattalin arzikin mu ba zai iya ɗaukar Wannan abu a halin yanzu.
Ku a yanzu kuna hango cewa kenan rage wancan abin shi zai kawo tada komadar tattalin arziki?
Kwarai kuwa, saboda duk da tun daga gwamnatin tarayya har jihohi da local government dukkan su, ina tabbatar ma kaɗan ne wanda bayan sun biya albashi da tsakanin ma'aikata da 'yan siyasa suka biya wa kansu waɗannan aka biya wannan, da wuya ba wanda zai samu ƙasa da kaso 10.
Amma ana ganin tun farko tun da gwamnatin ta san ba za ta iya ba, me ya kai ta lokacin ta ambata cewa za ta biya?
Eh, ka san mutane 'yan siyasa shi kullun so yake ya burge, mafi yawanci ba ruwansu, saboda ai wani abu ne wanda zaka kake tausasa. In ka kula yawanci lokacin zaɓe ne sukan su ƙungiyoyin da suna la'akari da in zaɓe ya kusa sai su nemi ƙarin sai a musu dan dai a biya musu buƙata, a nuna musu cewa za a yi, za a yi, za a yi, amma da ƙarshe mai zubewa.
Roman baka kenan kawai za a iya cewa
Ƙasar nan yanzu ta kai ga kusan kowace jiha a jihohi 36 kaɗan ne suke iya biyan albashi su rage, saboda sakamakon ga 'yan siyasa da yawan handame-handame. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a yanke, ba albashin kaɗai ba, shi ma albashin in za a yanke to a yanke daidai da ba zai zama cutarwa ba.
Ga misali yanzu yadda tattalin arzikin Najeriya yake yau, a ce yayi ƙasa, gobe a ce yayi sama, ya ya kamata asali Najeriya ya kamata ta tafi da shi?
Dama mu matsalar mu kullun sai a dinga ɗora abu abin da ba mai ɗorewa ba. Man fetur shi muka dogara, shi kuma yanzu kullun ƙasashe da yawa wanda da ba su da shi yanzu suna da shi. Ayuna sana ana ƙirƙira abubuwa wanda ma masa buƙatan mai, saboda man fetur nan gaba sai ya zama kaya. Bai kamata mu dinga ɗora tattalin arzikin mu ba akan man fetur, jiran man fetur.
Ina za a ɗora su?
Ya kamata mu duba mu ga cewa ba ma wai wannan ba, a'a, kashe-kashen kuɗi da ake, abin da ake kira cost of governance, ma'ana yadda ake tafiya da gwamnati, ya kamata ya zamanto ana auna shi, ana ɗora shi akan doron ba wai man fetur lokacin yana hawan farashi ba.
Malam Muktar Salisu kenan, masani kan tattalin arzikin ƙasa. Da haka ne za mu dawo dandamalin siyasar Kano baki ɗaya, inda Auwalu Soja bakin wafa ya shigo yana nuna goyon bayansa musamman kan yadda gwamnatin Kano take yanka filaye ta kuma raba wa jama'a domin tallafa wa kasuwancinsu. Ko da dai ya ce akwai wani fili a unguwar Bompai.
Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, kuma mu jaddada godiyanmu da goyon bayansa da yanka fulote da ake yi a cikin masallaci kuma da wajensu, musamman masallacin Idi mai albarka da kuma wannan babban masallaci katafare na Fage, wanda aka yanka fulotai a waje da cikinsa kuma aka raba al'umma don a tafi da harkokin masallacin. To kuma nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, tunda an yanka waɗannan wurare masu daraja masu albarka, to ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano cewa ga wani katafaren fili can a cikin tsakiyar Bompai, wanda wannan filin babu wani abin da ake yi da shi. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano a yanka wannan fili wanda ake cewa filin Kano Club, a yi fulotai a ciki a rabawa talakawa waje da cikinsa. Na tabbatar maka da cewa talakawa za su samu abin yi, kuma za a rage wasu abubuwa munana marasa daɗi wanda ake yi a wannan zagayen wannan fili.
Baka jin cewa wala Allah wannan filin ba na gwamnatin Kano bane?
To ko da wancan fili mai girma ja'in ba na gwamnatin jihar Kano bane, ko ma na waye, ko na gwamnatin America ne, ai a cikin jihar Kano yake. Akwai filin da ifi masallacin Idi da kuma masallacin Fage mai daraja daraja a nan jihar Kano.
Ko kuna yanzu goyon bayan kenan gwamnatin ta ci gaba da yanka waɗancan filaye?
Muna goyon baya domin ana tsaftace wuraren ne kuma ana samun abin yi. Don haka wancan fili na Kano Club, mai girma gwamnan jihar Kano a yanka shi a baiwa talakawa, muna goyon baya. Duk mutumin da isan Kano yanzu, gwamnan jihar Kano ya raya ta, fulotai sun yi kyau, ko ina ka je za ka tadda gurare sun
Tare da zargin cewa suna yanka kamar ba a kan tsari ba.
To a nan kuma nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, mukamai sun yi yawa a ƙaramar hukumar Gabasawa. Ko da wannan santsin ne a cire shi mu a kai mana taɓo ƙaramar hukumar Gezawa, domin wannan kwamishinan da kasa santsi mu a ƙaramar hukumar Gezawa da Gabasawa mu bai da wani amfani a gare mu, domin mutum ne in ka kira shi a waya ma baya ɗauka.
Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To ai da babu da santsi kuma nake kira ga ɗan ƙaramar hukumar Gezawa da Gabasawa, ku yi wa Allah, ku yi wa wannan ɗan majalisar tarayya kiranye, saboda wannan ɗan majalisar tarayya ba abin da yake wa ƙaramar hukumar Gezawa da Gabasawa. Duka 'yan majalisun tarayyu suna kawo aiki na ci gaba, suna raba abu kabakin alheri, amma a ce ɗan majalisa ya haɓige da raba tumaki da awaki da dabbobi, wannan ba ɗan majalisa bane, kaci ya ƙarshe.
Auwalu Soja bakin wafa daga jam'iyyar APC. Wala Allah kuma kishin kanan ne ya sanya gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da wani zama da minista da masu ruwa da tsaki kan batun buɗe filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano ɓangaren ƙetare. Zaman dai wanda ya gudana da ɓangaren cibiyar ciniki da masana'antu ta jihar Kano wato Kasima, wanda kuma shugaban cibiyar Alhaji Hassan Yare ya yi wa wakilinmu Ahmad Garzali Yakubu ƙarin haske.
An tattauna akan wannan kalubalen da ya damu jihar Kano akan ci gaba da ake nema a daƙile mu ƙarfi da yaji. Gwamnan jihar Kano ya fito kirikiri ya gaya wa ministan kasuwanci babba da ita karaman ministan kasuwanci. Daga nan muka ɗunguma muka tafi gurin Hadi Sirika, mai girman ministan jiragen sama. Daga nan muka ɗunguma i jagorance mu muka tafi muka je gurin sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha, wanda gaba ɗaya nasarar da aka samu bata da misali. Ina so na ƙara kwantarwa da al'ummar jihar Kano hankali cewa alhamdulillah mun yi nasara. Nan gaba kaɗan, matuƙa a ce sati ɗaya ko kwana 10, matuƙa ko sati 2, alhamdulillah an yi babban nasara. Za a buɗe mana airport saboda irin wannan tauga da mai girma gwamna ya ja aka yi wannan babban nasara. Yan kasuwar Kano muna godiya, cibiyar kasuwanci da masana'antu da ma'adanai da aikin gona na jihar Kano muna godiya ga dukkanin alamu bunƙasar jihar Kano ya taso. Mun gode wa Allah, muna godiya ga gwamna, muna godiya ga masarauta, muna godiya ga shugaban majalisar jiha da 'yan majalisarsa.
Alhaji Hassan Yaro, kasancewar ka fito ne daga ɓangaren cibiya ta ciniki da masana'antu ta jihar Kano, wani sai ya ce zai so ya ji batun buɗe filin sauka tashin jiragen sama daga bakin ita hukumar kula da sufurin jirage ta ƙasa, ba daga kamar ku ɓangaren ku na 'yan kasuwa ba. Ga misali, da aka kasancewa nan da sati za a buɗe wannan airport na Kano kenan?
Ka san ba wai nan da sati ɗaya ba, shi da kansa abin da ya gaya mana ya tabbatar mana da in Allah ya yarda nan da chai in 2-3 weeks time. Kaga ayi magana ce mai kwara da jiki wanda a da babu irin ta ma, kuma duka 'yan jaridu na ƙasar nan sun kare ɗin abin da ya faɗa. Muna gama nan gurin maganar da muka da shi gwamna ya jagorance mu ƙara tafiya gurin sakataren gwamnati wanda shine shugaban wannan kwamiti na COVID-19, kuma shi yanda ya ƙara ƙwarin gwiwa inda mai girma gwamna ya tabbatar da cewa duk Najeriya ba gwamnan da ya recruiting ɗin COVID marshal mutum 1000 don su aikin yaƙar COVID-19 sai a jihar Kano. Shi da kansa da ya gamsu yake kawai aje a buɗe. To kaga wannan abu ne da ya kamata mu jinjina wa gogo. Allah ya saka mata da alheri, girkin da ta mana mun ji daɗin sa. Allah ya saka da alheri mai girma gwamna. Yan kasuwar Kano fi sabilillahi mun ji daɗi saboda yadda kafafen yada labarai suka yada abin da kafafen social media, yan kasuwa sun ta bugo waya suna jin daɗi saboda irin hotunan da suka gani da bayanan da suka ji.
Alhaji Hassan Yaro kenan, shugaban ƙungiyar ciniki da masana'antu ta jihar Kano. To sai dai kuma yanzu haka an fara hasashen wanda zai gaji buzun gwamnan Kano, wanda hakan ya sanya Rabi Basar Daune shigowa da faɗin sun hango wa al'ummar Kano mafita.
Yanzu Allah ya share kukan al'ummar jihar Kano lokacin da muke ta kiraye-kiraye a baya na cewa mai girma Inuwa ya zo ya tsaya takarar gwamna a jihar Kano in Allah ya ara mana rai da lafiya zuwa 2023. A ƙoƙarin da muke yi, to yanzu hakan al'ummar jihar Kano hakan mu ta cimma ruwa, domin ya yarda da cewa zai shigo siyasa, kuma in lokaci yayi insha Allahu zai duba ya gani. Saboda haka wannan abu ne na farin ciki a gare mu, kuma mu mun yi kwaɗayin haka ne duba da gogewar da yake da shi na shige da fice a cikin al'umma. Sannan ƙwararren lauya ne wanda ya san dokoki sama da ƙasa, sannan ya goge a harkokin jama'a, mutum ne da ya gina foundation yake taimakon al'umma ɗaya bayan ɗaya. Don haka muke ƙara gaya al'umma cewa insha Allahu daga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai kuma mai girma Inuwa Ibrahim Waya a gwamnan jihar Kano 2023 in Allah ya.
Duk ga mutane a cikin jam'iyyar taku ta APC wanda suna da nagarta sosai, amma ba ku je kun ɗauko su ba, sai ku je ku ɗauko wani wanda ba ɗan siyasa ba.
Cika da tumbatsar jam'iyyar APC shi ya kawo yawan mutane da kake faɗa, kuma duk jam'iyyar da ba ta da wayan 'yan takarkaru wallahi ka guje ta, dan akwai jam'iyyar da neman ka ake ido rufe ka zo ka tsaya takarar ma. Kuma duk mutumin da aka ce maka yau cikin al'umma ɗaruruwa ya yadda shi ma ya fito a ciki, to ya yadda da ingancinsa, ko kuma mu al'umma jihar Kano da muke kiraye-kiraye mun yadda da ingancinsa, ba ma faɗa da kowa, ba ma rigima da kowa. Dukkanin wani ɗan takara gwamna a jihar Kano za mu girmama shi, za mu mutunta shi, matuƙar ya girmama mu ya mutunta mu, wannan abu ne mai sauƙi a wajen mu.
Amma akwai babban ƙalubale da waɗansu suke ganin cewa musamman ga mabukata da suke ƙoƙarin fitowa suke za su nemi wannan kujera, baka ganin wannan wani babban ƙalubale ne a gare shi?
Babu wata rayuwa da bata da ƙalubale, ballantana siyasa wanda dama gwagwarmaya ce ta ka nemo yancin al'umma. Kamar yadda na gaya maka, Inuwa Ibrahim Waya yana da gogayyar da duk inda ake shugabanci zai iya, sannan ƙwararren lauya ne, ya san abin da yake yi. Sannan kuma kar ka manta al'ummar jihar Kano su suka ta kiraye kiraye, ni kaina na shiga gidan rediyo ban san adadi ba da niyyar wannan bawan Allah ya zo ya fito takarar gwamnan Kano a 2023. So saboda haka yanzu ya amsa cewar zai shiga harkokin siyasa in Allah ara mana rai da lafiya 2023 in Allah da Inuwa Ibrahim Waya shine gwamnan jihar Kano, daga Baba Abdullahi Umar Ganduje sai Inuwa Ibrahim Waya in Allah yadda.
Mai sauraro ba zai iya cewa wannan kamar irin abin nan naku ne na 'yan siyasa ba da ake turo ku da farko, daga ƙarshe kuma sai a ga mutumin ya ce ya zo ya amince?
Mai sauraron da kake magana shi ya tirsasa ne, dan wallahi mutane sun fi kira na akan in zo in yi akan shi Inuwa Waya. Duk sanda ka ji ni ina magana akan Inuwa Waya bai san Na yi ba, sai dai idan bayan na yi jama'a su kira shi su ce masa an yi magana, amma shi bai sani ba. Amma a yanzu haka ɗimbin masu sauraro da suke ta kira na akan mu zo mu ci gaba da wannan kiraye-kiraye, su nake gaya wa cewa hakan mu ya cimma ruwa in Allah da Inuwa Ibrahim Waya shine dan takarar mu na gwamnan jihar Kano.
Rabi Basar Daune daga jam'iyyar APC. Muleka ƙaramar hukumar Kiru da muka jiyo Garba Gudu Babu na faɗin sun yi dace wajen zaɓen shugaban ƙaramar hukumar su ta Kiru, har ma ya kira ga gwamnan Kano kan ya ƙara riƙe jagorancin APC a yankin hannu biyu.
Yaba shugaban karamar hukumar Kiru bisa irin abubuwan da yake na alkhairi, wanda Muntari Isiyaku, wanda tun da hawansa bai kai wata guda ba, amma ya bujiro da abubuwa na alkhairi, wanda musamman yadda ya sai filin makabarta a mazaɓar Kogo, ya je Kariya ya sai filin makabarta garin Kariya naira 600,000, Kogo ya sai masu filin kasuwa naira miliyan 1, wanda cikin garin Kwana ya sai masu fili da gyaran makaranta da yi a cikin garin Kwana. Wannan shugaban karamar hukuma wallahi ya cancanci a yaba mai bisa irin abubuwa na alkhairi da yake da hawan sa wanda bai kai wata guda ba, amma mun ga canji na alkhairi.
Ba za a ce anya ko an yi wuri ba, duba da watakila kwata-kwata yaushe aka fara gwamnati.
Ai mutum ya abubuwa na alkhairi ya cancanci ka zo ka yaba mai bisa irin abubuwan da ya ga cewar yayi, dan mun samu canji mu yan asalin karamar hukumar Kiru mun samu canji ƙwarai da gaske, wanda har yanzu bisa jagorancin Abubakar mai jagoran jagorori, wanda da shawarwarinsa shugaban karamar hukumar Kiru yake yin abubuwa na alkhairi. Wallahi ina tabbatar ma cewar hawansa ko wata guda bai ba, amma mun ga ya bujiro da abubuwa da taimakon matasa, gyaran makaranta, gyaran burtsatse da yake yi. Shugaban karamar hukumar Kiru na baya wallahi bai yi mana komai a faɗin karamar hukumar Kiru Dan jam'iyyar APC ne, amma mun samu canji ƙwarai da gaske bisa yadda Muntari Isiyaku ya zo yake abubuwa na alkhairi bisa shawarwarin jagoran mu Abubakar Mai, bisa yadda yake bai shawarwarin ya tsaya kai da fata domin ya taimaka wa mai girma gwamna bisa irin abubuwa na alkhairi.
Tare da cewa dan jam'iyyar taku ne.
To mun ga tabbas ya cancanci a yaba mai, hisa na shigo ni karamar hukumar Kiru domin mu yaba wa ɗan tahalikin nan Muntari Isiyaku.
Kana so ka ce kenan yanzu ku kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A mu alhamdulillah ga inda mai girma gwamna ya zaɓo mana Muntari Isiyaku, mun ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don haka wallahi muna tabbatar ma cewar Muntari Isiyaku sai dai mu ce mu 'yan asalin karamar hukumar Kiru sai dai mu ce Allah saka mai da alkhairi bisa yadda muka ga cewar ya bujiro da aikace aikace zuwa taimakawa matasa da 'yan ainihin dattawa da gyaran makarantu da ainihin asibitoci. A kulliyomin ya dinga shiga wannan asibiti, je ka wannan makaranta, yana abubuwa na alkhairi wallahi.
Garba Gudu Babu kenan a jam'iyyar APC.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.